Cewa wai la qudwata li, ni ba ni da wani matsayi, wala insari, ba ni da gado, min abi, na ubana, wala rahima baina, ba zumunci tsakanin mu, ba wadda dangantaka tsakanin mu. Wato kamar manzo Allah ya mutu ba shi da magaji, ba da wani dan uwa sab. Afa hassakumullahu bi ayatin akhraja abi minha, Allah ya keɓance ku da wata aya ne ne fitar da ubana daga ciki. Wayannan ayoyin na sama, yusikumullahu fi auladikum, na su wane ne? Duk mu'mine ko? To wannan ko ya keɓance da shi, wannan ayan ta zauka ne ta keɓance ku ko da shi, amma ubana an cire shi a wannan. Am har taquluna inna ahla millataini la yatawarasa, ko kuna ce ai mabuta addini biyu ba su gada juna. Na'am, haka ne. Idan uba musulmi ya bar ɗa kafiri, to ɗan baya gadon uba. Idan ɗa kafiri baya gadon ubansa musulmi. Haka kuma tsakanin addinai, idan addini ya raba su, gado ya raba su. Amma a wurinmu ɗa musulmi yana gadon uba kafiri, ɗa musulmi yana gadon uba kafiri, amma ɗa kafiri ne baya gadon uba musulmi. To ko kuna cewa da ni da ubana addinin mu ba ɗaya ba ne? Wato a wannan sun suka ce ai ita Fatima ba musulma bace, to shikenan ba za a bata gado, sai dai haka suke cewa. Kuma a dukkanin halitta gaba ɗaya, ga dukkanin halitta gaba ɗaya ba mace ma'asuma sai Fatima binti Muhammad. Zaɓin Allah tun farko. To ko addininta daban ne da na babanta, in haka ne ba ta da gado. In babanta musulmi ne, ita kuma ta fita addini. To ko kuna cewa ne inna ahla millati la yatawara, masu mabuta addinai biyu ba su gadon juna. Aw lastu ana wa abi min ahli millatin wahida, ashe ni da ubana addini mu ba ɗaya ba ne? Am antum alamu bi khususil qur'ani umumihi min abi wa ibn ammi, ko ku kuka fi sanin keɓantattun alqur'ani da has da am na alqur'ani, keɓantattu da buɗaɗɗu na kowanne ami da hasi na alqur'ani, ko kuka fi sani fiye da ubana? Kun fi ubana sanin alqur'ani, ko kun fi sanin, kun fi ɗan amina sanin alqur'ani? Na san ko da wanka sai su raya ko Ali da wanka su ce su sun fi Ali sanin alqur'ani, ballantana su ce sun fi annabi sanin alqur'ani. Alqur'ani an saukar ma annabi, duk da suka nuna kama annabin wani ordinary mutum, amma sun ce wa yana karatu wata rana ya kuskure wani ya gyara mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin maganganu ya mugusta wallahi. Suna nan suna annabin wani mutum ne adi, wai ya karanta Qur'ani ya kuskure wani ya gyara mishi. In haka nan ne shi wani ya fi zama cancanta da annabi fiye da shi. Alqur'ani da aka saukar ma annabi, wai annabi ya kuskure wani ya gyara mishi. Wai har wayo da ya gama sallah ya ce waye man gyara, ya ce wani ce lalle ka kyauta kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari sa da yake cewa kowace aya ya san inda aka saukar da ita da lokacin da aka saukar da ita, a ina ne, a wani mahalli ne, a gida ne ko a wajen yaƙi, a kan hanya ne ko a anya da zango ne, da daddare ne ko da rana ne, da safe ne ko da yamma ne, kuma a kan me ta sauka ko me take nufi. To kuka fi sanin alqur'ani fiye da ubana da ɗan amina. Badunakum mahtumatun marhula talqaka yawma hashrik. Mahtuma daga khitam, khitam Shine ainihin akala ake ce mishi ko? Wane mene aka wanda aka sa a hancin raƙumi? Shine akala ko? Yawa. Don ragama a wuya ake sawa, shi ko akala a hanci ne. Domin ko gafiya za ta iya jan, ko zomo zai iya jan raƙumi in ya riƙe aka, in ya kira akala, saboda in raƙumi ya ƙibi zai ja hancinsa ne. Muƙaddara a huda shi hancin raƙumi ta tsakanin ramin haka hancinsa biyu ake hudawa a saka igiya a ja. Da an ja dole zai bi kawai, saboda in yi biyu in ya ja za a ja ya hanci su zafi zai masa. To shine take cewa fadunakum fadunakaha, wannan ta koma daga ba dunakuma, dunakaha mahfumatun marhulatun talqaka yawm hashirka fa ni'mal hukmullah. To ya tana ce kai wannan wanda kai wannan mummuna aiki, to ragama da za a sa maka ranar tashinka daga kabari ya ishe ka, ran da za a sa akala a jawo ka. Fa ni'mal hakamu Allah. To madalla mun yarda da Allah ya zama shine rannan shine alƙali. Wa za'imu Muhammad, za'im shine mai kai ƙara, kafil kenan, kafil ko kuma mai tsayawa kamar lawaya, kafil wanda kuma zai tsaya man rannan ya zama Muhammadin. Madalla ya zama Allah ne alƙali, Muhammadu lawaya. Ni kuma wato ita ba ni mai kai ƙara mai tsaya man Muhammadu kuma Allah ne alƙali. Wal mau'idu alƙiyama, kotu kuma ran da za a yi hukuncin to ƙiyama. Wa inda sa'ati yakhsiru al-mubtilun, rannan wanda suke kan bata ran a wajen sa'an kiyama rannan za su tabi. Wala yanfa'ukum idh tandamun, a rannan in nadaman ku ba zai amfani ku ba. Wala kullu naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamu, mai sawfa ta'lamu man yati azaban yukhzihi wa yahillu alayhi azabun muqim. Wannan alqur'ani ne ta shiga a maganarta. Thumma ramat bi tarafiha nahwa al-ansar, sannan ta dubi ansar, wato ta juya ta kalli ansar kuma. Wannan bayan ta yi magana kamar wannan maganan ƙarshe tana yi da wane, ta ma faɗi sunan shi, ta ce kai ɗan wane, a littafin Allah ne aka rubuta cewa kai zaka gaji ubanka ba zan gaji ubana ba. To bayan ta gama sai ta dubi kuma su kuma ansar, ta ce masu faqalat ya ma'asharan naqibati wa adadul midda wa hadanatul islam, ya ku waɗannan zaɓaɓɓu kuma samarin addini, masu riƙon addini, ma hadhihi gamizati bi haqqi, me ya kawo wannan rauni, gamiza ke ne, me ya kawo wannan rauni a haƙƙina, wato ba za ku iya tashi ku taimake ni akan haƙƙina ba, don su tsaya sun yi shiru zugum, me ya kawo wannan rauni ga dangane da haƙƙina? Wasunatu an zulamati sina shine kamar la ta'khudhu sinatun wala, me ya kawo wannan kuma gengedi ga zalunta da aka yi maka, mun kai ka ce kuna kallo kun yi zugum ba ku iya cewa komai, mai kawo wannan gengedi daga azalunta ta da ake? Amma kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi abi yaqul arma'u yuhfazu fi waladi, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ubana bai kasance yana cewa almar'u yuhfazu fi waladihi ba, mutum ana kiyaye shi ne a ɗansa.
In ba mutum ɗansa ne alamin ɗan. Ana in kana son uba in ya rasu zaka nuna son naka ne a ɗan da ya bari. Tamaman kuma kamar yadda maƙin uba ma yakan nuna ƙeyarsa. Tamaman duk maƙiya manzo Allah abin da suka nuna kenan yanzu. Sar'ana ma ahdastu. To ai abin da kuka haddasa yayi gaggawa. Tun ma ba ai shekaru ba. Tun ba ai shekaru tun yanzu. Wa ajlana za a halati. Kuma kun shi ma ajlana, wato shi ma wannan gaggawan wannan ihala shi ma jinkiri ko kuma shi ma raunin ne. Ji wannan jinkiri ya yi gaggawa. Walakum taqatun bima uhawil, kuna kuma da iko, kuna da ƙarfi akan abin da nake ƙoƙarin in samu. Wato kuna iya tashi ku ce eh lalle a bata hakinta. Ma ya kiwa ma kuna iya zaro ta kobon ku ce lalle in dai ba a bata haƙƙinta na annabi ba sai dai mu mace. Wa quwwatan alama adhalu wa uzawul, kuma kuna da ƙarfin da za ku akan abin da nake faɗa. Ataquluna mata Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi, kuna cewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya mutu? Ba tsaba jalilun istawsa'a wahanuhu wastanhara fatquhu wanfataqa ratqu. Wa azlamat al-ardu ligaibatihi. Wannan ainihin ta kina ga wafatin manzo Allah. Wa kasafat ash-shams wal qamar, wa kusafat ash-shams wal qamar, wa intatharat an-nujum li musibati, wa akhadat al-amalu, wa khashat al-jibalu, wa udi'a al-harim, wa uzilat al-hurma inda mamati. Ya mutuwan annabi duk wannan ya auku, wato ƙasa ta yi baki saboda bashi, rana da wata duk sun yi husufi, ainihin taurari sun ɗaiɗaita saboda musibansa, ainihin kuma amal guri yanzu ya ba alhairi a ciki bayan bashi, ainihin ma duwatsu ma sai da suka kaskanta saboda musiban rasuwar manzo Allah. Kuma wudi alharib, an tozarta mata, kuma an tozarta, an gusar da haramci, abin da aka ce haramun yanzu an kawar da ainihin mutuwarsa. Kina ga irin bakin cikin da aka shiga. Fatilka wallahi nazilatul kubra, wannan shine babban masifa. Wal musibatul uzma, yau wata ma ce musibatul uzma, la mithlaha nazila, ba masiba irin da ta taba sauka. Wala ba'iqatun ajila, kuma ba wata wato masiba wato da ta yi gaggawan sauka kamanta. A alana biha kitabullahi jalla sana'u fi afniyatikum wa fi masmakum wa musbihikum yahtifu fi afniyatikum hitafa wa suraha wa tilawata wa alhana. A littafin Allah azza wa jalla ya bayyana shi a ainihin jinku da ganinku da tilawanku. Wala qabahu ma halla bi anbiya illahi wa rusulihi, hakama hakamun faslun wa qada'un hatmun. Ya lakabta irin abin da kan sauka ga annabawansa da manzanninsa da magana mai fasaha wanda yake hukunci yanke, inda yake cewa wa ma Muhammadun illa rasul, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wato Allah ta'ala wadih maganan da yi wadih a sarari. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ba wani ne ba illa manzo, kuma kafin shi an yi manzanni, an yi manzanni da dama. Ina suke? Duk sun wuruce, sun mace. To an ya mutu ko aka kashe shi, za ku koma a inda kuke da ne, koma gidan jiya. To duk wanda ya koma gidan jiya bai cuci Allah da komai, Allah zai sakanta mu masu shukur. Wannan magana wadih wadih. Wato kai ka ce wannan abin da ya faru ke, me ya faru yanzu? In qalabu ala aqabi, suna cewa mata Muhammad, khalas. Ihan bani kila, bani kila su ne Ansar da Aus da Hazraj. Ana cewa ana ce musu, ana cewa Aus da Hazraj ƴaƴan mace ɗaya ne da uba daban-daban. Aus shine babba, Hazraj ƙarami, sai ya zama ƴaƴan wa'annan suka zama kabiloli biyu da suke zaune a wannan. To amma ita matan da ta haife su, ta haifi Aus da Hazraj, sunanta Kila ko Kaila. Ihan banu Kila, ya ku bani Kaila, kira ku saurara. A ukhditum turas abi wa antum bi mar'an minni wa masba. Yanzu za a ƙwace mini gadon ubana, ko kuma kuna gani kuna ji. Wa muntadan wa majma, kuna kuma tattare. Muntada shine kaman matattara inda aka jama'a suka haɗu, majalisin su haka. Kuna gashi kuna tare. Talabbasarkum da'awa wa tafshim lakum al-khibra, wato kuna jin kira kuma kuna da labari, kun sani sare. Wa antum dawal adad wal idda, kuna da yawa da shiri, wal adatu wal quwwa, da shiri da ƙarfi. Wa indakum as-salahu wal junna, kuma a wajen kuna da makamai, kuna da garkoyi. Tuwafi kuma da'awa fala tajibu, kuna kuma jin kira ba ku ansa ba. Wa ta'tikum as-sarhatu fala taghithun, kuna jin kururuwa ba za ku amsa. Kaga ce wa kaza, kamar a bisa al'adan da idan mutum ya ce ya bani kaza, ko ya ce kamar yadda ya zo a hadisi, duk wanda ya ji kiran ya lil muslimin bai ansa ba, baya shi ba musulmi ba. In ya ji wani yana kiran ya lil musulmi, ya musulmi, wato a taimake ni, sai bai ansa ba, bai ci ba musulmi ba. To yanzu kuna ji ina kira ga cewa a taimake ni. To ta ce kuma su hata fala ta gifur, kuna jin kururuwa na amma wasu ka taimake ni ba. Wa antum mawsufuna bil kifa, ku ne kuma ake sifata ku da kariya, ma'rufun bil khair wa salah, an san ku da alkhairi da gyara. Wan najbati allati tajabat wal khibrati allati ikhtabar lana ahlul bait, kuma an san ku da najda nahaba da zababbu wanda aka zaba, kuma ainihin an san ku da alkhairi wanda aka zaba mana mu Ahlul Bait. Qataltumul araba, kun yaƙi larabawa, wa ta'ammaltumul kadda wa ta'ab, kuka ɗauki, kuka jura wahala da tsanani. Wa na tahtumul umam, kun soki al'ummu. Wa kafatumul buham, kun tunkuɗe wato ainihin makiya daban-daban. La nabraha an tabrahu na'murukum fa ta'murun, ba a daɗe ba, duk abin da muke ce muku ba ku gushe ba, abin da aka ce muku shi kuke. Hatta idza darat bina raha, darat bina rahal islam, har yayin da dutsen niƙa na musulunci ya juye mana, warar da harbul ayyam, kuma ranar tatsa ya juye, wato yanzu wani wadarra harbul ayyam, ranar tatsa ya juye, yau tatsan wani wani yanzu wani ke kuma ke tatsa. Wa khab'at thugratul shirk, Ainihin kuma kafan shirki ya buɗa. Sakantum fauratul ifk wa hadamtum wa hadam sakanat kai sakanat fauratul ifk wa hadamat niranul kufr wa hada'at da'watul haraj wastawthaqa nizamuddin fa anna hiztum ba'da al-bayan wa asrartum ba'da al-i'lan. Wato har yayin da dutsen musulunci ya juya da mu, kuma tatsa ya juya, ainihin aka toshe kafan kafirci, aka shiruntar da buruwan kafirci, aka mukirkir yake yin, aka kuma bice wutan kafirci, aka kuma kwantar da da'awan yaƙe-yaƙe na jahiliya, kuma addini ya tafi ya kafu daram. To yaya kuma yanzu za ku juya bayan bayani? Wa asrartum ba'da al-ilan, kuma ku ɓoye abu bayan da kun bayyana. Wata tana yi da ansar ne, ba ansar ne suka taimaki wannan annabi ba, suka yaƙi larabawa wanda suka ce sai dai a bayan gawawakinsu, ba dai addinin ya kafu ba. Quraysh suka koro annabi ɗin ya zo suka bashi, ba ma mafaka za mu ce suka bashi ba, suka kare shi, suka ba da jinenansu da na 'ya'yansu don kare addini, har addinin ya kafu daram, yanzu ya zama shi ke iko da ƙasa. To yanzu kuma an zo yanzu an fizge, za a kai shi gidan jiya, amma kuma kowa kuma ya shiru. Kan ba su ne suka zabura jiya da ku da ƙarfin ku da jinin ku da dukiyoyin ku kuka kara wannan addinin har ya kafa daram. Ba dun kuma da addinin bai kafa. Wa'annan mutanen su suka yi ruwa da tsaki akan cewa ba zai a addinin nan. Yau kuma su ne suka yi ruwa da tsaki a cewa kuma yanzu a koma inda suka fito. To kuma sai kuka yi shiru. Wa asarartum ba'da da kun bayyana, yanzu kun ɓoye. Wa nakastum ba'da al-iqam, kuma kuka yi nakas, kuka juya bayan guda, bayan kun sun tsaya kyam. Wa ashraktum ba'da al-iman, kuka yi shirki bayan iman. Bu'usan liqaumin nakasu aymanahum min ba'da ahdi. To tirma mutanen da suka warware imanin, ainihin rantsarantsan su bayan sun kulla alƙawarin su suka warware. Wahammu bi ikhrajir rasul, suka nemi fitar da annabi. Wa hum ba da ukum awwala marra, wannan alƙur'ani ta ɗauko. Sun yi niyyar fitar da annabi, sun ma fitar da annabi ne mutanen Makka, kuma su suka fara yakan ku. Wannan ta amfani da alƙur'ani ne, amma tana magana da ansar. Sai take cewa ata shawnahum, kuna jin tsoron wayannan mutane ne yanzu? Fallahu ahqqu an tawshu in kuntum mu'minin. Allah ya kamata ku tsoro. Wannan abin da sai da Zara take faɗi, abin takaici shine shi abin da ya faru kenan, kuma shi kan faru a kusan kowane zamani. Idan aka ce ga wani da gwamnati, da zaran mutum an ce shi ke da gwamnati sai kowa ya shiru. Saboda mene? In ka ja da shi zai yanka ka. A tarihi ya sha wani general na sojoji ya kama sarki ya kulle shi, ya ma kashe shi, ya zo hau gadon sarauta, ya tara wazirai, ya ce to na ga halin da muke ciki na yaƙi, shi sarki marigayi ba zai iya gudanar da yaƙin nan ba, saboda haka na yi taɗawu'i, na ga ya kamata in sadaukar da kaina don in gyara gamar wannan al'amari. Alhali shi wannan mutumin general nan ya ma gudu a wajen yaƙi, wanda hukuncinsa kisa ne, shi sarkin ya yafe mashi, ya ce a faci dama, sai ya zo ya kama sarkin yanka ya hau gadon sarauta. Wannan zai ce kai yanzu aikin amana kai, ya za ka kashe sarki ka hau gadonsa? Ya yi ishara aka yanka shi, ya ce akwai wani kuma da ke da wata magana, sai mu baya ya zama sarki an gama. Haka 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 al'ada ta kan wato mutum yanzu tsoron kansa yake ji, tun da wa'annan suna da mulki, Yanzu sun ce wanda bai musu da'a ba hukuncinsa a shekar da jininsa. To yanzu kowa ya shiru, ya san tana da haƙƙi, haƙƙinta ne, ‘yar babanta, kuma Alƙur'ani zahiri abin da ya faɗa ke, kuma gashi wannan duk abin da take faɗi haka ne. To amma ka ce ta yi gaskiya a cire ka, kowa sai shiru. Shine take magana da su da ayoyin Alƙur'ani, shine take ce masu wahammu bi ikhrajir rasul. Of course wannan ayan an yi magana da shi dangane da Quraysh ne, amma ita tana magana shi dangane da su Ansar. Su wayannan mutanen su suka fidda annabi, wannan fidda annabi na wancan fitar da shi daga Makka suka kore shi, wannan ku fitar da annabi, fitar da annabi daga mulkin sa. Yanzu ya rasu shikenan sun ƙwace mulki. Wahum ba da ukum awwal mara su suka fara, tunda su suka fara wannan shishigi. To yanzu atashawnahum, tsoron su kuke ji tunda sun ƙwace mulki, in kuka ce ba haka ba ne su yanka ku, to fallahu ahaqu an tashau, Allah ya fi cancanta ku ji tsoron sa in kuntum mu'mini. Na'am, da a ce Ansar sun tsaya sun ce sam ba zai yi ba, to da za a kashe ɗaya biyu uku ko ƴan su ƙwarori, amma sauran ba su duk ba su kasu musu. Amma dai kuma dai sai kowa ya ja bakin sa ya tsuki. An ce sai da Zahara ainihin bayan kammala jana'izan manzo Allah, Amir Nun ya tsora ta akan jaki, tana kai lokacin da kun san halin da ke ciki da rashin lafiya. Hassan da Hussein na biye shi yana turawa, sai ji in ya sami gungun Ansar sai ya ce ke magana, sai ta magana da su ciya ko Ansar, wannan al'amari kun san na ɗan Amina ne, yaya aka yi haka? Sai su ce to wallahi wannan magana da ke da kika yi bayan ta kawo musu, ashe an Allah bai ce ko kaza, ashe annabi bai ce kaza ba, ashe shi shiru. Su ce wallahi mun ga duk wannan magana da kika faɗi duk gaskiya ne, da mun ji wannan magana kafin mu mai ma wannan mutumin baya, da ba yanzu mu yi mishi, amma mun riga mun miƙa mashi hannu. Da kamata yayi tun lokacin da annabi ya mutu a zo a tunatar da mu da wayannan abuwa. Ta ce to ai abin da ɗan Amina yayi shine daidai, zai bar gawan annabi ne bai bizne ba, ya je yana rigimar mulki. Sai tun mun riga mun miƙa hannu ga wannan mutum ba yadda muka iya.
ألا وقد أرى أن قد أخللتم في الحفظ وأبعدتم من هو أحق بالبسط والقبض وخلوتم بالدعاء
ونجبتم بالضيق من الساعة فمجدتم ما وعيتم ودسعتم الذي تسوقتم فإن تكفوا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Ku saurara. Kamar ina gani, wa qad ara ina gani an qad akhlattum fil hafaz, kun dawwama a cikin wadata. Hafid ma'anansa wadata. Wa ab'adtum man huwa ahaqqu bil basd wal qabd, kuma kun nisanta wanda shine yafi cancanta da kamu da saki. Al'amari ya fi dace. Wa hawaltum bidda, kuma kuka juya cikin ni'ima. Wa najawtum biddiqi min as-sa, kuka tsira daga kunci zuwa wadata. Fa majastum ma wa'aitum, kuka yi firzar da Abinda kuka kiyaye. Wadda sa'atumul ladhi tasawwaqtum, shine duk ɗaya ne, kuka firzar da abinda kuka gunsa. Fa in takufu antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wannan alqur'ani in kuka fa in takfuru, kai ba takfuru, fa in takfuru antum wa man fil ardi, in abin ku kafirce ne da duk wanda ke ƙasa gaba ɗaya, to Allah mawadaci baya bukatan dama. Wato ya sa muku, wato abinda sai da zara take cewa shine yanzu to shikenan, wato ainihin yanzu al'amurra da can kuna cikin kunci, yanzu kun sami wadata, da can kuna halin da kuke, yanzu komai yayi daidai, an sami mulki, yanzu ƙasa ta da an sami daula, kuma ga mulki ya zo, halas shikenan. Saboda haka yanzu kuma abinda kuka gunsa kun firzar. Wato da can ba ana an sha wahala an tattar kan abin ya samu ba, to yanzu shine aka ce to a daina wannan, yanzu ba ta wannan ake ba, yanzu a zauna a ci abin da ya samu. To shine to in Allah ta'ala kuma gwada mutane yake a marhaloli daban-daban. Akwai gwaji a lokacin rauni, akwai gwaji a lokacin ƙarfi. Kun ci na lokacin rauni, yanzu na ƙarfi kuma kun faɗi warwas. Ana iya cin jarabawa a lokacin da ake neman kafa addini, amma addini ya kafu cin jarabawansa ya fi wuya, domin ya fi wahala, saboda lokacin akwai daula, akwai mulki, akwai wadata. To a daidai wani lokacin kuma sai mutum ya ce gaskiya wahalan gaba baya ya riga ya isa, yanzu ba kuma za mu ci gaba da shan wahala. To in abin ku kafirce ne duk ku da duk wanda ke doron ƙasa, Allah baya buƙatar dama taimakon ku ga addininsa, ya sa ne domin ku taimaki kanku. Wato Allah ta'ala ya sa addini ne domin ku taimaki kanku. Na wani ya bayani cewa a bisa gaskiya ma wa'annan ayyukan na addini, hatta sallah da azumi da muke yi, haƙƙinmu ne, haƙƙinmu ne akan Allah, ba haƙƙin Allah ne akan mu. Haƙƙinmu ne akan Allah ya nuna mana abin da zai fishe mu. Sallah haƙƙin Allah ne akan mu ko ku haƙƙinmu ne akan Allah? Tambaya nake, haƙƙinmu ne akan Allah ya nuna mana sallah don ya tsarkake mu, domin in bai koya mana sallah ba za mu zauna da ƙazanta. To haƙƙinmu ne ko na Allah ne? In mun yi sallah yana amfana Allah da wani abu, in ba mu yi ba zai cuce shi da wani abu. To haka ma jihadi, haka ma komi. Ibada baya amfana Allah da komi, kuma rashin sa baya cutar da Allah da komi. Allah ya sa ne domin ya gwada ku, in kun ci shikenan darajan ku ne. To in ba a nuna muku ba, ai ka ba an kware ku ne. Idan aka ce ga wani abu shi zai ɗaukaka darajan ka, sai ba a gaya maka ba. Saboda kaga ashe ba haƙƙin Allah ne akan ka ba, haƙƙin ka ne akan Allah ya nuna maka. Ya rage maka kuma ka bi, in ka haƙi ka zubar da haƙƙinka. Fa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, in duk kowa duk gaba ɗaya jama'a za su kafirce ba su ci Allah da komai. Allah wa qad qultu ma qultu hadha ala ma'rifatin minni bil jazara allati haram haram ha marakum hamar hamartum ha hamar hamartukum wal gadrati allati istash'aratha qulubukum ولكنها فيضة النفس ونفثة الغير وخول القناة وبث الصدر وبثت الصدر وتقدمت الحجة. To na ni inji Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ku saurara, wa qad qultu ma qulna, faɗa abinda na faɗa ɗinnan bisa sani na ala ma'arfatin minni, alhali na sani sarai, bil jazalati allati hamartakum halat lakum, mana na san taɓar wannan da ya riga ya cuɗanya da ku, na san za ku taɓar da ni, na san ba ku taimake ni ba, na riga na sani sarai. Wal gadrati allati istash'aratha qulubukum, da gadaru shine kaman warware alƙawari, ana kaman warware alƙawarin da ya da ma ya shige ku, Dama shike na san ba za ku taɓa ku gombe. Walakin na amma maganar nan tawa da ne, kar ka ce me amfanin maganar nan, domin wasu a ce wai cikin abin da wasu ke cewa ainihin menene dukiya, me za ta yi da dukiya? Gona, me za ta ci da gona? Me sai da Zahara za ta ci da gona? Akan ya za a ce wai kamar mace kamar sai da Zahara ta je tana rigima a bata gado? Me za ta ce da gona wanda ita duniya bai da ba a bakin komai yake a wurinta? Na'am, haka ne, haka ne, dukiyar duniya ba a bakin komai yake a wurinta. Su wanda suka hana ta duniyan tana bakin komai ne a wajensu. Amma tambaya, haƙƙinta ne ko ba nata ba ne? Ya kamata a yi mata mene? Yawwa, halas, zan ce a ƙari. In yi so ta ba wanda za ta ba, tunda nata ne. In yi so dama akan kawo mata dukiya na gonanta, baya kwana uku ka face ta raba, ba komai da yake raguwa. A irin wannan rabe-raben an ce wata tana yarinyanta tana ce mata kai ma wani kaza, kai ma wani kaza, sai ta ce sai da fa tana azumi yau, gashi kuma ni bata ce, ina fata ta tuna ta aje ko da dirhami 6 a siya mata nama ta sami na buɗe baki. Sai da ta gama raba kuɗin kaka, sai ta ce na so in tuna miki da ki aje ko da dirhami 5 a siyo nama ko ki ayi buɗe baki. Sai ta ce da kin tuna min lokacin da an siyo, to shi tun da ya ƙare shi ke. To yanzu raba wannan da ta yi, wake da larar raba? Yau ka kayan ta ne so ta raba. To amma su wayanda suka hana ta sun ce ne in dukiya na hannunta su suna da mulki, dukiyan zai je ga mai gidanta. Kuma bayan za a yi su suna da mulki, shi yana da dukiya, ya zama bai iya ƙwace mulkin ba. Saboda haka dole a ƙwace dukiya. Kaga su dukiyan tana da muhimmanci a wurinsa. Kaga masu maganin cewa wai dan me wai suna istigrarin cewa wannan ma bai aku ba, ana faɗa ne kawai. Ya za a ce kamar sai da za suna magana kan dukiya. To shi to take cewa walakin na faidatun nafs, zuciya dai ta fitar da abin da ke rai, abin da ke rai ka fitar. Wa nafasadul ghaib, a bakin cikin da ke ka san wani bakin cikin ka faɗa, wannan raya cikin abin da psychologists suka ce ai idan abu ya dame ka karkai shiru, faɗa. Duk abin da ya dame karkai shiru, ka zauna da shi, in ka faɗa sai ya fita, sai ka huta. Nafasatul ghayr kenan, kaman ka firzar da shi kenan. Wa khawrul qanat wa basat shajar sadar, ainihin kuma kamar raunin marikin mashi da kuma hucewan ƙirji. Wa taqaddamatul hujja, ya wato wannan kuma uwa uba, ni na fizzar da abin da ke da na faɗa, kuma na gabatar da hujja. Kaga na fita ke. Kaga misali muƙaddara sai ta shiru, sai a ce eh ba ta ma da gado ne, abin da suka faɗi shine daidai, a ce an ƴaƴan annabawa su cin gadon komai. An ce mu ƴaƴan annabawa, mu annabawa kai wayan ji annabi, mu annabawa ba mu barin gadon komai, abin da muka bari ya zama sadaka. Sai da zara ta yi shiru, me yake nufi? Haka ne, dole a tsaye da hujja akan cewa wannan kiran da aka yi ma annabi a gamu da shi gobe kiyama. Fadunakum muha fa taqabuha dabrata dhahri naqbatal khafi baqiyatil ar. To ga kunan gata, ga kunan gata nan. Fa taqibuha dabrata dhahr, ku dora ta, ku ɗauka a bayan ku. Dabratul ba'ir shine abin da kayan raƙumi ke, ku ɗauka a bayan ku, gata nan. Me yake yake nufi? Laifi din, nauyin wannan abin, gata nan, ku ɗauka.
Baqiyatul ar, wanzajiyan abin kunya, wato wannan za ku ɗauki kunyan wannan ila yawmil qiyama a nan duniya, sannan kuma babban aro gobe kiyama. Musa atin bi ghadabil jabbar, yawa mausumatan kai, mausumatan bi ghadabil jabbar, wanda yake an mata wasam, an mata alami da fushin jabbaru. Washanarul abad, da abin kunya na har abada. Mausulatin binarin lahil muqada allati tatlu ala al-abida, kuma za ta hayya sadu da wutan Allah mai furuwa akan kwakwale. Fa bi ainillahi ma taf'aluna wa sayalamuna wa sayalamun, fa bi ainillahi ma taf'alun. To ya za ku yi ranan, wato in kun gaba da Allah kenan. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Wannan duk alqur'ani take shigar a cikin maganarta. Wa ana ibnatu nadhirin lakum bayna yaday azabin shadid, ni yar mai muku gargaɗi ne gaba ga azaba mai raɗaɗi. Fa'alamu inna fa'amalu inna amilu wantazuru inna muntaziru. To ku aikata, mu muna aiki, kuma ku saurara, mu muna saurara, za a gani. Wannan alqur'ani ne. Da ta faɗi wannan maganan, fa ajabaha Abubakar Abdullahi bin Uthman wa qala ya ibnata Rasulillah laqad kana abuki bil mu'minina atufan karima. Sai Abubakar Abdullahi bin Uthman ya ansa mata, yace ya ki yar manzon Allah, kin kasance ba hakika babanki ya kasance atufan kariman, mai raushi taushi rangwame ga muminai, kuma karimi, ra'ufan rahima, mai tausayi mai jin kai, wa alal kafirina azaban alima, kuma mai azaba mai radadi akan kafiri, wai qaban azima, da hukuba babba. Inna in azawnahu wajadnahu abaki duna nisa, in abin mu sa shi a sikeli ne, za mu ga babanki mai tsayawa da haƙƙin kiyaye haƙƙin mata ne. Wa aha ilfiki duna akhilla'i atharahu ala kulli halib, kuma ainihin ɗan uwansa kuma mai gidanki shine mai kare duk masoya, mai gidanki dunal akhilla, sannan kuma ya fifita shi akan atharahu ala kulli hamim, ya fifita shi, wato manzo Allah ya fifita mai gidanki akan duk masoyi. Wa sa'adahu fi kulli amrin jasim, mai gidanki kuma ya taimake shi, ya taimake mai ki annabi akan kowane al'amari babba. La yahkumu illa sa'id, illa sa'id, la yuhibbukum illa sa'id, ba mai son ku, ko Ahlul Bait kenan, ko da ke da mai gidanki, ba mai son ku sai sa'idi. Wala yubghidukum illa shaqiyyun ba'id, ba mai kin ku sai shaqi manisanci, marashin arzikin duniya da lahira shine kawai zai ki. Fa antum itratu rasulillahi tayyibun, ku ne iyalan gidan annabi tsarkaka, alkhiratul muntajibun, zababbun zababbau, alal khairi adallatana, ku ne masu shirye da mu ya zuwa ga alkhairi. Wa ilal jannati masalikana, ku ne masu nuna mu hanya, zuwa hanyar aljanna. Wa anti ya khiratin nisa'i wa ibnati khairil anbiya sadiqatun fi qawliki. Ke kuma a saurara ya jama'a, ke kuma ya zaɓaɓɓe cikin mata, fiyayyen mata, kuma ‘yar fiyayyen annabawa, duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Sadiqatun, gai mai gaskiya ce abin da ke faɗi. Sabiqatun fi wafr aqalki, kuma hankalinki cikakke, kin sa cikakken hankalinki. Gairu mardudatin an haƙiƙi, ba haƙƙinki ba abin a mayar ba ne, haƙi baki ba. Wala masdudatin an sidqiki, kun ba za a tunkuɗa gaskiyanki ba. Wallahi ma adauta ra'ayin rasulullah, amma abin da kika ga nayin nan wallahi ba na kauce daga ra'ayin annabi ba ne. Wala amiltu illa bi idni, ban yi aiki ba sai da izinin shi, abin da na yi da izinin annabi ne. Warra'idu la yakdhibu ahluhu, kuma Shi mai gargaɗi, mun sha karo da kalmar ra'id. Shi ra'id shine wanda yakan je gaba ya gano abu, ya gano makiya, ya zo ya kawo labari, ya ce ga sansanin su can. Reconnaissance, riki, wanda yakan je shi ne in ya zo, in ya je gaba ya jo labari ya dawo. To in ya zo, idan kuka tura dan gidanku ya je ya ga ina, kamar runduna ta tura ra'id ya je ya gano ina sansanin makiya ke, sai suka ce, sai ce ya gano gagaruman runduna ta mutum soja ya kai 1000 kuma ɗauke da muggan makamai, tsakaninmu da su ba nisa, dutsen nan kawai ya raba mu, suna shallakowa za su gamu, alhali mu kuma mu 50 ne, me za mu yi? Bayan mu akwai runduna 1000, mu kuma mu 50 ne, me za mu yi? Sai da nawa a guje. Shi ya zama ra'ayi in ya ce bayan mu akwai ko kuma 10,000, mu kuma mu kai ko 100 ba. To ra'id kenan. Ka idan ya zo ya ce na kasu muna gab da su, ku shiru na kar ku ba magana da ƙarfi kansu ji, sai mu sulale ko mu ɓoye wani wuri su wuce ba. To ra'id shine la yakadhub ahlahu, wato mai gargaɗi baya ma iyalinsa ƙarya. Wa inni ushidu Allah wa kafa bi shaida, na shaida wa Allah, Allah kuma ya sai zama shaida. Anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kunnuna nawa yana cewa nahnu ma'ashiral anbiya la nuwarrith dhahaban wala fiddatan wala daran wala iqara, innama nuwarrithu al-hikmata al-kitaba wal hikmata wal ilma wan nubuwa wama kana lana min tu'matin faliwali al-amr ba'dana an yahkuma fihi bi hukmi. Mu annabawa ba mu barin gadon zinariya, ba mu barin gadon azurfa, ba mu barin gadon gida ko gona, muna barin gadon littattafai ne da hikima da ilimi da annabci. To duk abin da muka bari na tabawa, abin taba, abin da za a ci ko abin, to wanda ya zama sarki ya riƙe da gwamnati bayan mu, sai hukunci da shi yadda ya ga dama. Da kunnuwan nan nawa na ji annabi ya faɗa, kuma ina kafa Allah a matsayin shaida, kuma ya isa ya zama shaida. Annabi ya faɗa. Wa qad ja'alna ma hawaltu fil qura'i was salahi yuqatil bihal muslimuna wa yujahiduna al-kuffar. To abin da kike ta ƙoƙarin a baki ɗin nan, mun riga mun sa a wajen siyan makamai domin musulmi su yaki da shi, su jihadi a yaƙi kafirai. Wa yujadiluna maradati al-fujjar, kuma su jayayya da ainihin masu taurin kai, fajirai. Wa dhalika bi ijma'in min al-muslimin. Wannan abin da ne kuma duk musulmi duk sun taru akai, ijma'i akai. Lam anfarid bihi wahadi, ba ni kadai na kadaita da wannan ba. Walam astabid bima kana ra'ayu indaki wa hadhihi hali wa mali, kuma ban ainihin keɓanta ni kadai da ra'ayi da irin ra'ayi na dangane da al'amarinki ba. Wannan kuma ni shi haka hali na yake, haka nake ne. Wa mali wa hadhihi hali wa mali hiya laki wa bayna yadaki. To duk abin da na mallaka na kashin kaina, to wannan naki ne, kina iya gashi na sa hannu gaban ki. La tazwi anki, ba zan rage ko duk abin da kika hukunta akan abin da ni na mallaka na kashin kaina, na yadda ki abin da kika da. Wala na dakhari donaki, ba za mu tasake komai mu hana ki ba, in dai wanda na mallaka ne. Wa innaki wa anti sayyidatu ummati abiki, ke kuma gashi ke ce shugabar al'umman babanki. Wa shajaratu tayyibati libaniki, ke ce kuma itaciya tsarka na 'ya'yanki. La narfa'u ma laki min fadraki, ba ma tunkuɗa komai na abin da ke gare ki da fadaranki. Wala yudau fi far'iki wa asr, wala yudau fi far'iki wa asriki, kun ba mai sauke darajar da Allah ya miki a tushenki da reshenki. Ko kuma kina fizm fi ma malakat yadaya, hukuncin ki zartacce ne a duk abin da na mallaka na wani ƙashin kaina. An ukhalifa fi zalika abaki sallallahu alaihi, amma ba zai in saba ma abin da babanki sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa ba. Faqalat subhanallah, tace.
Ce subhanallah, ma kana abi rasulullahi an kitabillahi sadifa wala an ahkamihi mukhalifa, bal kana yattabi'u atharahu wa yaqfu suwarahu wa yaqfu suwarahu. Tace subhanallah, ubana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai taba kasancewa yana biji yana ba littafin Allah baya, kun bai taba saba ma hukumce hukumcen alqur'ani ba. A'a, yana bin hukuncin alqur'ani ne, yana tsayawa daidai da katangan alqur'ani da. Afatajma'una al-gadari itlalan alaihi bizawr, yanzu kuma bayan kun yi gadar kune shine ku yaudara saba alƙawari, yanzu kuma za ku ƙara shi da zur, za ku yi zur, ba shi na cewa zur, yanzu kuma bayan kun ci amanan annabi, yanzu kuma za ku yi mashi ƙarya. Wa hadha ba'da wafati shabihun bima bugiya lahu min al-gawa'il fi hayati. Wannan kuma da zaran bayan ya rasu, shigen abin da waɗanda mabatattu halakakku suka yi da shi a lokacin da yake da rai. Hadha kitabullahi hukuman adala, wannan ba littafin Allah ne, hukunci mai adalci, natiqan fasala, yana magana a rarrabe. Ya qulu yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Alqur'ani ya fage bidin wannan yarithuni inji annabi Zakariya. Kai kuma kana cewa ai mu ma'ashar mu annaba ba mu gadar da kuma alqur'ani yana cewa annabi ya ce ya Allah ka bani magaji ya gaje ni, ya gaji dan Yaqub. Wa yaqulu wa warisa Sulaimanu Dawud, alqur'ani ke faɗin wannan asar Sulaiman ya gaji Dawud. Kuma ta tabbas gadon da Sulaiman ya yi ma Dawud ba na shugabanci ba ne, domin Dawud yana da wasiyinsa, yana nufin gado ne. Wa bayyana azza wa jalla fi ma waza'a min al-asqaf wa shara'a min al-fara'id wal mirath wa abaha fi min hazz adh-dhukran wal inath. Kuma Allah ta'ala azza wa jalla ya bayyana abin da ya gargaɗi na kaso, ya ce kowa da kasonsa. Wa shara'a min al-fara'id wal ya shar'anta na kaso, kowanne kaso da abin da zai gada. Wa baha min hazzar dhukuran wa da abin da ya halatta na kason maza da na mata. Ma abaha bihi illatul mutlabin wa azalal tadhunni wa shubhati fil gabiri. Gashi a sarari ba wani shubha, ba wani rikici, ba wani rikirkicewa, magana ne a sarari. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu fa in gashi nan gashi nan gashi nan har kaso shi Allah ta'ala ya raba gadon ma. Shi yasa ma musulmi ba su da wani rikici dangane da raban gado, saboda ba ma suna ta raba ballanta a ce sahihi ne ko ba sahihi ba, waye ruwaito a Buhari ne ko a ina. Allah ne ya raba gado da Alqur'ani. In mutum ya rasu, matarsa in yana tana da kaza, in miji ya idan mata ta mutu mijinta yana da kaza, in ba ta da, in tana da yana da kaza, ka san kowa Allah ne ya raba. Halas an gama. Kalla, alarin ba haka ba ne, ba yadda kuke cewa ba ne, ba bal sawwalannakum anfusukum amra. Zuciyan ku dai ta sawwala muku al'amari. Wannan shi ma masal dai da zancen annabi Yaqub. Fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasfu. Allah ne kuma abin taimako. Wannan masal ne da ayan alqur'ani kamar yadda annabi Yaqub yi. Kai dai ranku dai ya sawwala muku ne al'amarin da kuke so ku yi ko kuma kuka yi. To shikenan, na daure tsakani ga Allah, wajen Allah nake neman sakamako. Faqala Abubakar sadaqa Allahu wa rasuluhu. Wannan ayoyin alƙur'ani da ke faɗa gaskiya ne, abin da annabi ya kuma ya wa sadaqati ibna wa sadaqat ibnatu, yar manzo Allah ma ta yi ƙarya. Ma'adinil hikima, ma'ajiyan hikima, wa mawtinil huda war rahama, kuma muhallin shari'a da rahama, wa rukunuddin, jigon addini, ainihin hujja. Wannan shine ainihin hujja.
La ubadu sawabiki, bana nisanta dacewanki, abin da kika yi daidai. Wala inkuru khitabiki, ba kuma ne ba an musanta duk abin da kika faɗa. Haula il muslimina bayni wa bainaki, to amma ga musulmi tsakanina da ke. Qalladuni ma taqallat, su suka dora mini abin da kika gani a waya nan. Wa bittifaqin minhu akhastu ma akhastu ghairu mukabirin wala mustabid, da ittifaqin duk sun yi ittifaqi ne da shi ne na karɓa abin da na karɓa na kayanki da na karɓa ne, su suka yi ittifaqi akan hakan, ba ni ne ni kaɗai na yi ba. Wala mustasirin, ban keɓance kaina da wannan ba. Wahum bidalika shuhud, ai ga sunan su shaida ne. A to wannan al'amari kin ga wannan abin da kika faɗi gaskiya ne, amma ba ni ne wannan al'amari musulmi ne suka ci haka ra'ayi. Alqur'ani yayi gaskiya, Allah ya gaskiya, baban ke gaskiya, ke ma kin yi gaskiya. To amma musulmi sun ce ga yadda za a yi, su suka dora mana abin da aka wani kika ga na ɗauka annan su suka dora mu. Ta ilahi. Faltafat Fatima ila nas wa qala, sai Fatima ta dubi mutane ta ce musu, yau mun dan jima, jiya mun tashi da wuri. Ma'asharar musulmi, al-masratu ila al-qil al-batil al-mubghidati ala al-fi'l al-qabih al-khasir. Al-masratu ba tambaya ba ne. Ya ku jama'a musulmi, gaggawa kuka yi ya zuwa faɗan ƙarya mai fusatarwa da aikata mummunan aiki mai taɓarwa. Afala tatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Wannan Masar ta sa zancen da amma alqur'ani ba za ku yi la'akari da alqur'ani ba, ko an rufe zukatan. Barrana ala qulubikum ma asa'atum min a'malikum, ainihin abin da kuka munana na ayyukanku ne dai ya kanta a zukatanku. Fa ahadha bi sam'ikum wa absarikum, ya riƙe jinku da ganinku. Wala bi isa ma ta'awwaltu, to tirma abin da kuka koma gare shi. Wa sa'a ma bihi ashartu, to tirma kuma abin da kuka nuna kuma ya mugusta. Wa sharrun ma minhu iktasabtu, kuma abin da kuka kwata shine mafi sharri. La tajidanna wallahi mahallahu thaqila, za ku ɗauka ku wallahi za ku ga wani ɗaukan abin da kuka ɗauka ɗin nan da nauyi. Wa gabbuhu wa bila, kuma za ku ga ainihin jaza'in shi mamako mai yawa, musibansa mai yawa. Idza kushifa lakumul gida, in an yaye muku shamaki. Wa bana bi wa'ihi ad-darra, kuma ainihin kwagaga cutan abin da wannan aiki na koyi kunsa. Wa badalakum min rabbikum ma lam takunu tatasibu, kuma abin da kuke ba ku tsammani ya bayyana ku daga wajen Ubangiji. Wannan shi ma alqur'ani. Wa khasara hunalikal mubtilun. To ba ƙarshen magana kenan ba. Anan aka ce ta je kabarin annabi tana kuka, shi za mu karanta gobe insha Allah da cikon magana. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyib. To wato kenan shi wannan addini ashe ba alqur'ani ne ba, ba hadisi ba ne. An ƙi alqur'ani, an ƙirƙiro hadisi. Aka ce ƙarya ne, ya ce eh gaskiya ne, ƙaryan muka yi. Annabi bai gaya min wannan ba, ban kuma ji ba, ƙaryan ne, amma ga waɗanda suka ja, su suka ce a ce haka. To ashe shura ne abin. Akan zauna ne a tattauna a ce Allah ta'ala ya ce a yi kaza, annabinsu kuma ya ce a kaza, ya kuka gani? Mu ce eh to dai ko da yake haka Allah ya ce kuma haka annabi ya ce, amma wannan ya kuka gani jama'a? A ce jama'a sai a yi wani hukunci. To sai kuma a sa ma wani a ce to kai ne shugaba, riƙe, sai ya riƙe. Na'am, ashe haka ake addini. To wannan bai ai bayanin shi gobe kiyama. Ya Allah.
Insha Allah gobe ba za mu yi Nahjul Balaga ba kenan, za mu karanta abin da ya saura na huduban Sayyida Zahra na Fadakiya da kuma sauran mata ya sara na su bayanan a wafatin Sayyida din da wasiyanta na ƙarshe daidai gwargwado. Don daga gobe insha Allah za mu gama zama din, ba don mun gama ba, sai dai za mu dakatar da shi hakan. Don haka gobe ba Nahjul Balaga kenan za mu yi kenan. In za mu karanta ziyara da addu'a insha Allah. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المضطهدة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن ما سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه الذي بين جنبيه. أشهد الله ورسوله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومثيبا. أشهد الله وملائكته أني ولي لمن والاك، وعدو لمن عاداك، وحرب لمن حاربك. أنا يا مولاتي بك وبأبيك وبعلك والأئمة من ولدك موقن، وبولايتهم مؤمن، ولطاعتهم ملتزم. أشهد أن الدين دينهم والحكم حكمهم، وهم قد بلغوا عن الله عز وجل ودعوا إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة، لا تأخذهم في الله لومة لائم. وصلوات الله عليك وعلى أبيك وبعلك وذريتك الأئمة الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل بيته، وصل على البتول الطاهرة الصديقة المعصومة التقية النقية الرضية المرضية الزكية الرشيدة المظلومة المقهورة المغصوبة حقها الممنوعة إرثها المكسورة ضلعها المظلوم بعضها المقتول ولدها، فاطمة بنت رسولك وبضعة لحمه وصميم قلبه وفلذة كبده والتخفة منك والنخبة منك له، والتحفة خصصت بها وصيه وحبيبه المصطفى وقرينة المرتضى وسيدة النساء ومبشرة الأولياء حليفة الورع والزهد وتفاحة الفردوس والخلد التي شربت مولدها بنساء الجنة وصررت منها أنوار الأئمة وأرخيت دونها حجاب النبوة. اللهم صل عليها صلاة تزيد في محلها عندك وشرفها لديك ومنزلتها من رضاك، وبلغها منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا ورحمة وغفرانا، إنك ذو العفو الكريم. إن شاء الله za mu yi addu'a, amma karanta addu'a du'a'ul faraj. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي، يا علي يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، الأجل الأجل الأجل، يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وأكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضر أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين باتباع والموعظة، وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة، وعلى الشباب بالإنابة والتوبة، وعلى النساء بالحياء والعفة، وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة، وعلى الفقراء بالصبر والقناعة، وعلى الغزاة بالنصر والغلبة، وعلى الأسراء بالخلاص والراحة، وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة. وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة، واقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين.
إلهي بحق من ناجاك وبحق من دعاك في البر والبحر صلي على محمد وآله، وتفضل على فقراء المؤمنين والمؤمنات بالغناء والثروة، وعلى مرضى المؤمنين والمؤمنات بالشفاء والصحة، وعلى أحياء المؤمنين والمؤمنات باللطف والكرامة، وعلى أموات المؤمنين والمؤمنات بالمغفرة والرحمة، وعلى غرباء المؤمنين والمؤمنات بالرد إلى أوطانهم سالمين غانمين بمحمد وآله أجمعين. ربنا وتقبل الدعاء بحق محمد وآله الطاهرين.